Ba su san ina za su tafi ba. Annabi Musa alayhi salam ya hango wuta, ko mu ce wani haske, ya ce wa iyalin ta zauna, inni anastu naran, ni na hangi wata wuta, sa'atikum minha bi khabari, zan zo miki da labarin ina hanya take, inda za mu, aw atikum bi shihabin qabasin, ko in zo miki da wani ɓangare na wuta, bi ma'ana shine garwashi, la'allakum tastalun. Ina ganin muka tsaya ko za mu tashi falamma ja'a. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
Allahu akbar.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Gaskiya.
وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce falamma ja'aha, lokacin da Annabi Musa ya zo inda wannan wuta take, nudiya, sai aka kiraye shi cewa an burika man finnari, albarkar Allah ta tabbata ga wanda yake cikin hasken wannan wuta, wa man haulaha, da waɗanda suke kewaye da wannan wuta, wa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Ya Musa, ya kai Annabi Musa, innahu, yanda al'amari yake, ni ne ke kiranka, atazu tana motsi, ka annaha janu, ya baya, walam yu'aqib, bai dawo ba. Ya Musa, muka kira shi muka ce ya kai Annabi Musa, la takhaf, kada ka ji tsoron komai, inni la yakhafu ladayya al-mursalun, lalle ni manzanni ba sa jin tsoro a wurina. Illa man zalama, wanda ya kamata yi tsoro shine wanda ya zalunci kansa, shi ma summa baddala husnan ba da su'in, idan ya zo da kyawawan ayyuka bayan mummuna, to ya sani fa inni gafurur rahim, lalle ni mai gafara ne, rahimun ko mai jin kai. Anan Allah ta'ala ya taƙaice mana wannan bayani. Annabi Musa ya ga wuta kuma ya zo inda take. Wutan nan da ya tsinkaya, a iya tunanin shi zai zo ya isko wuta irin wanda ya saba gani, domin har ya gaya wa matar shi ne inni atikum bi shihabin, zan zo miki da shihabin qabasi, garwashi kenan. Ai wutar da muka sani ita ake samun garwashi a jikinta. Shi ma kuma yana magana da matar shi, hankali ce tashi, wani irin wuta ce za ta rinka ci haka, sannan amma ba a jin zafi tare da ita, sannan babu hayaki kuma babu alamar kuna. Shine Allah ta'ala ce falamma ja'aha, lokacin da ya zo inda wuta take, nudiya, sai aka kiraye shi cewa an buri kaman finna, albarkar Allah ta, kamar inda za a ce ma wani wani tashi daga cikin rana. Me ake nufi da tashi daga rana? Tashi daga inda hasken rana take. An buri kaman finna ba ana nufin ya shiga cikin wuta ba ne, ya shiga inda hasken wannan wutar take. Wa man haula, albarkar Allah ta tabbata ga waɗanda suke kewaye da wannan wutar. Ana Allah, ni ne Allah, in ji Allah. Al-azizu, mabuwayi, al-hakimu, ko mai hikima. Buwayar Allah ta kai ga wuta ta kama ice, ice bai ƙone ba. Ga haske ya bayyana amma kuma babu wanda ya haskaka shi, bai ga wannan ba. Sannan ga murya ya ji wanda bai taɓa jin irin ta ba, amma ko bai ga wa yake magana ba. Innahu ay al'amr, yanda al'amari yake, ana Allah, Allah ya ce ni ne bi risalati wa bi kalami fa khuz ma ataituka. Lalle ni na zaɓe ka, inni stafaituka ala nas, na zaɓe ka akan sauran mutane, bi risalati, na baka sakonnin da zaka isar, wa bi kalami, kuma nike magana da kai kai tsaye ba tare da wasita ta mala'ika ba. A wani wurin sai Allah ta'ala ya ce wa kal aduwan wa hazana Fil aqiba, ƙarshen al'amari zai zama maƙiyi a gare su, kuma za su yi baƙin cikin dan me yasa ba su nutsa shi a ruwa ba. Wa ya hana su nutsa da shi? Allah ne. Domin Allah ne ma mahaifiyar shi alƙawari. Da ta haife shi hankalin ta ya tashi, ta haifi ɗa namiji a shekarar bai za khifti alaihi fa alqihi fil yam wala takhafi, sai ta wala tahzani, sai mata alƙawari ya ce inna raduhu ilayki, za mu maido miki shi. Kai ba zai dawo a Musa ba ne, wa ja'iluhu minal mursalin, zai dawo miki a matsayin manzon Allah. Ta ɗauki ɗan nan, ta ɗauko kwando, ta sanya shi a ciki. Bayan ta kawo abin shimfiɗa, ta ɗauko ƙwarya, ta sanya kwandon nan a cikin ƙwarya, ta jefa shi. A iya tunani in ana jin tsoron halaka, fitowa ake daga ruwa. Babba ma in bai iya ruwa bai faɗa, tunanin ya ke mishi halaka. Yaro ya iya ruwa, amma aka sa shi a ruwa. Wannan malamai suka ce ka kiyaye, duk raunin mai rauni in yana tare da Allah ba abin da zai same shi, kuma duk ƙarfin mai ƙarfi in baya tare da Allah wallahi ya halaka. Wannan yau aka haife shi aka jefa shi a ruwa, amma da Allah ya alƙawarin kiyaye shi ba abin da ya same shi. Fir'auna ga mulki ga komai, amma da yake Allah ya watsi da shi, saboda shi ya fara watsi da addinin Allah, sai ga shi a ruwa ya halaka. Ga Annabi Musa jariri a ruwa bai halaka ba. Wa ya halakar da wancan ya tseratar da wannan? Shine Allah. In ka riƙe Allah a wuce. Wa tawakkal alal hayy allazi la yamut, ka dogara da rayuwar da baya mutuwa, shine Allah. Ba wai shi baya mutuwa ba, wanda ma ya dogara ga Allah halin mutuwa ya zo sai Allah tseratar da shi. To shine nan Allah ta'ala ya kira Annabi Musa, ya ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, ka sani innahu, yanda al'amari yake, ana Allah, ni ne Allah, in ji wa? In ji Allah. Sai siffanta kanshi ce al-azizu, mabuwai, ba abin da ya gagari Allah, al-hakim ko mai hikima. Wa alqi asa, ka jefar da sandarka. Anan Allah ya taƙaita mana bayanin da yayi shi mai tsawo mai faɗi a ina? A cikin surar Taha da sauran surori. A wasu wuraren sai kaga Allah ta'ala ya tambaye Annabi Musa ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka da dama ya kai Musa? Kala sai ce hiya asaya, sanda ta ce, atawakka'u alaiha, in na gaji zan dan shingida da ita, wa wushu biha ala ganami, da ita nake kado cancalo ko wani abu ga dabbobi na su ci. Sai ce waliya fiha ma'arib ukhra, ina da wasu bukatun ma da nake da ita masu yawa. Malamai suka ce kaɗan daga ciki, idan makiyayi zai yana tafiya, in yana ɗauke da kaya, zai kulla kayan ne a ƙarshen sandar shi a baya, nan kuma sai ya riƙe sanda. Haka ne ko ba haka ba? Sannan idan ya ga wani abu da zai cutar da shi ko ya cutar da dabbobin shi, da sandar zai yi amfani. Shi yana daga cikin waliya fiha ma'arib ukhra. Bayan wannan gabaki ɗaya ya tabbata, hala sai Allah ya ce da shi alqiha ya Musa. Amma a nan sai Allah ya ce wa alqi asaka. Da wancan da wannan duk ma'anarsu guda ɗaya, siga ce ta bambanta yanda surori suka bambanta, amma magana ce guda ɗaya domin daga Allah take. Wa alqi asaka, ka jefar da sandarka. Falamma ra'aha, lokacin da ya ganta. A can kuma sai Allah ta'ala ya ce fa alqaha. Anan Allah bai magana ya jefa ba, sai ya ce da ya ga sandar ta juye ta zama babban maciji a sufa, amma tana motsi irin na ƙaramin maciji. Ga girma amma kuma tana motsi kamar ƙaramin maciji. Ka annaha janu. Annabi Musa da ya gannan wallahi mudbiran, sai ya juya da baya, ya tsorata. Allah ya ce walam yu'aqib, bai juyo baya ba. Sai Allah ya kira shi ya ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, tsaya, la takhaf, kuka ji tsoron komai, inni la yakhafu ladayya al-mursalun, ni aure na manzanni ba sa jin tsoro. Malamai suka ce wannan yake nuna ma a ɗabi'a ta ɗan adam akwai tsoro na ɗabi'a da Allah ya halicci ɗan adam akai. Yau tafin hannunka kawai, in za a ce duk wani abun da ya kai kamar misali riga ce ko wani shifon ko wani abu daidai tafin hannun mutum, in za a yanka shi guntu guntu zai kai kunama nawa? 10 ko ba zai kai ba? Zai kai ko sama da haka ba. Amma duk girman jikinka, kaga dai hannu ƙarami na jikinka, aƙalla a jikinka za a yi samu daidai hannunka sama da 40. Amma idan aka ce wane kunama, ba wanda ya san lokacin za ka yi. Gashi ɗan ƙarami amma sai ka mai ɗabi'a ce da Allah ta'ala ya halicci ɗan adam akai. Ko ana zaune taron mu nan, sai iska ta kaɗa wata ƙofa ko wani ƙyaure ko taga, sai ƙaran nan sai mutum ya zabura. Wannan duk baya daga cikin abin da za a yi banta ɗan adam shi. Baya daga cikin ya nuna cewa wani ba jarumi ba ne ko da makamanci haka.
Ɗabi'a ce da Allah ya halicci ɗan adam, akwai tsoro na ɗabi'a. Sai kaga Allah ya sanya ɗan adam yana iya juya wani abu, sannan kuma wani ƙaramin abu yana iya juya shi. Kana kwance a ɗakinka, sai ka ji madam tana cewa, "Mai gida, mai gida." Ka ce, "Mene ne?" Kai kana ƙuriya, sai ta ce maciji ya shiga ɗakin. Yaya maciji yake da hannunka? Galiban bai kai shi ba. In barci rana kake, wallahi ya kai kenan. In kuma ka duba, ka duba, baka ga macijin nan ba, kuma ta tabbatar ta gani, aka yara sun tabbatar, "Eh baba, mun gani ya shiga." Ya aka shine? Eh, ga sawun shi nan, gashi ya hayo teras ya shiga cikin gida. Ka san ba za ku kwana ɗakin ba? Da kai da macijin waye babba? A girman jiki kai ne, amma ɗakin ba zai kwantu ba, saboda ɗabi'ar da Allah ya sanya. Amma kuma sai a zo a kwantar maka da saniya wadda ta yi double ɗinka ko triple ɗinka, sai ka zo ka yanka ta. Haka ne ko ba haka ba ne? Wancan Allah ya hore, wannan ko bai hore ba. Za ka iya yanka kaza, za ka iya yanka saniya, za a iya zo a samu raƙumi a ɗaure mai kafa ɗaya, ka cake shi ya faɗi, ka yanka. Mahauci ne kai, ka iya fedewa. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma tambayi duk mahautan garin nan, waye taɓa heɗe a musa? Ka kama musa ka kwantar da ita, ka yi bismillah, ba za ta yi ba. Amma ragonka na layya, ragon suna, ragon kaza, wannan Allah ya hore ma, ya fi musa girma, amma Allah ya hore ma sai ka iya yanka. Wancan da ba a hore ba, ko ka yanka ta, to yana tabbatar ma a hannunka dai ba za a rasa jini ba, wanda ko ba naka ba ne. Nawa ne? Naka ne. To ɗabi'a ce. Shi yasa malamai suka ce akwai abubuwa da suke faruwa a tarihi, sai ka ji su an dangantawa annabawa. Ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam ce. Ba wani ɗan adam, Allah ta'ala ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci. Da aka sanya suke cin abinci, aka kawo su daga jinsin ɗan adam dan a koya ma kai in zaka ci abinci ya zaka yi. Suna yin barci. Annabi ba wai magana ya ake barci ba, sai da ya koya mana addu'ar da in ka yi ta ka kwanta, in Allah ya yarda, in ka mutu a cikin wannan barcin, kai dan aljanna. Addu'a ce ita annabi yake in zai barci, ya ce kai ma in ka yi ta, in Allah ya amshi ranka a wannan daren, ka rasu akan fitira, kai dan aljanna ne. Inda bai yi barcin ba ya koya addu'ar, kuma shi ba zai yi ta ba. Ina ba zan fahimta. To shi yasa a nan juyawa da Annabi Musa yi, ai ya ishe ka jarumta a ce ka ga wuta a inda baka saba gani ba, baka gudu ba. A yi magana da kai baka gudu ba. Abin da ya tsoratar da shi, sanda ce shi ya sassaƙo ta, yana tuni a ina ya gudo ta, amma kuma ta zama maciji, girman ta yafi girman sanda, sannan kuma motsin ta ya rinka zama motsi irin na ƙaramin maciji. Wasu malamai suka ce tana juyawa sandan nan, ai riƙe sanda da za ka yi, kanta yana kallon ina ne? Yana kallon ka. Haka ne ko ba haka ba ne? Sanda mariƙinta shine kan ina yake kallo? Jikinka. In za a ce ka yadda ta, in za ka jefa ta, kai za ta kallo. Annabi Musa lokacin da ta yi jefar da sandan nan, ta zama babba, kumurci gashi nan babba, kuma tana motsawa, kuma shi ta dugo. Saba a wannan ya zama tun bako abu walla mudbira, sai ya juye baya. Allah ya ce walam yu'aqib, bai ma juyo ba lokacin da ya gudu ya bar wannan sandar. Sai Allah ya kira shi ya ce, ya Musa, ya kai Musa, la takhaf, kada ka ji tsoro. Ku lura da a ce irin wannan tsoron da ya ji tsoro ne wanda yake aibi ne a addini, to da sai Allah ta'ala ya ce maka kai haka. Amma sai ce inni la yakhafu ladayya al-mursalun, ni ne nake magana da kai, kuma manzanni ba sa jin tsoro a wurina. Kuma sai Annabi Musa ya dawo. Illa man zalama, wanda ya kamata ya ji tsoro shine wanda ya zalunci kai ta hanyar saba wa Allah. Summa baddala husnan ba'da su'in, sannan kuma ya musanya kyakkyawan aiki bayan yayi mummuna. Fa inni ghafurur rahim, lalle ni mai gafara ne rahim ko mai jinkai. Wasu malamai suka ce hatta da wannan aya tana magana ne akan wa? Annabi Musa. Ai Annabi Musa muna gani lokaci yana dan shekara 30 daidai ya bigi wani mutum bugo ɗaya, mutumin da ya mutu ko? Shi da kanshi ya ce haza min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Wannan yana daga cikin aikin shaytan. Shaytan maki ne mai batar da mutum kuma batarwa mabayyaniya. Shi da kanshi ya ce inni zalamtu nafsi faghfir li, ya Allah ka gafarta mini. Fa gafara lahu, sai Allah ya gafarta mishi. Duk wanda kaje yana neman gafara, ai ya san yana yin laifi, ko kuma ga ma laifin da ya riga yi. Bi ma'ana wancan abin da kai an riga an yafi, yanzu wani sabon babi ne aka buɗe, kai manzon Allah. Bismillah.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه.
Allah.
إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ta'ala bayan ya nuna wa Annabi Musa alayhi salam sanda ta koma maciji. Bayan a nan Allah bai gaya mana ta koma maciji a kai. Amma a wani wuri sai Allah ta'ala ya ce mishi kamata. Qala khudha wa la sanu'iduha sirataha al-ula. Kamata, kar ka ji tsoro. Za mu maida ta yanda take a da. Ku dubi wata hikima ta Ubangiji. Tana macijin Allah ya ce kama ta. Ba sai da ta koma sanda aka ce kama ba. Khuzha wala takhaf sanu'iduha. Kamata, kar ka ji tsoro, za mu maida ta sirata al'ula, sifarta da take a da. Annabi Musa kuma tunda ya san magana Allah ne, idan Allah ya ce ayi abu, kar ka ji tsoro, i kawai. Kai tsaye ya meka hannun shi wajen wannan babban maciji, ya kamo shi yana maciji, yana riƙe da shi tukun macijin nan ya koma sanda. Kaga aya ɗaya kenan. Sai Allah ta'ala ya ce wa adkhil yadaka fi jaybika, ka sanya hannunka cikin wuyan rigarka. Wasu malamai suka ce jayb shine asali hannun riga, daga nan aka samu aljihu, shi ma ake kiran shi da suna jayb. Ina ba zan fahimta. Amma a nan an ce mishi ya sanya hannun shi ne cikin wuyan rigar shi. Wa adkhil yadaka fi jaybika takhruju bayda, hannun zai fito haske, yana haske, min ghairi su'in, ba haske na rashin lafiya ba, ba wai haske ba ne irin hasken zabaya, a haske ne wanda yake daban. Fi tis'i ayatin, wa'annan guda biyu suna cikin ayoyi guda tara, mu'jiza guda tara da za mu aika ka da su ila fir'auna wa qaumihi, zuwa ga fir'auna da mutanen shi. Innahum kanu qauman fasiqina, fir'auna da mutane sun kasance mutane ne fasikai, inji Allah. Bi ma'ana mutane ne wanda sun yi wa dokokin Allah tawaye. Falamma ja'atuhum ayatuna mubsira, lokacin da ayoyin mubsiratan waɗanda suke bayyanannu suka zo ma fir'auna da mutanen shi, qalu, sai suka ce ma Annabi Musa, haza sihrun mubin, wannan abin da ka zo da shi sihirun, tsafi ne, mubinun, a bayyane, mun gano ka tsayi ne, ba wai kai annabin Allah ba. Da gaske suke wannan magana? Allah ya ce a'a. Wajahadu biha, sun yi musun mu'jizar da ta zo da ayoyin da suka zo daga wurin Allah, amma fa wastaiqanatha anfusuhum, a zuciyarsu sun yarda Annabi Musa gaskiya ne, abin da ya zo da shi sako ne daga wurin Allah. To me ya hana su bi shi? Zulman, saboda zalunci, wa uluwan, da kuma girman kai. Banu Isra'ila ne asalin iyayensu ma bayu, ya za a bi shi? Shine uluwan. Zulman, saboda suna zalunta banu Isra'ila. In suka bi Annabi Musa zai zama to kenan zaluncin nan za su fasa, su kuma ba sa so su fasa. Allah ya ce amma da suka yi girman kai ba su bi gaskiya ba, suka yi girman kai ba su bi gaskiya ba saboda zalunci da nuna isa. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidina, duba ka gani yaya ƙarshen mabannata ya kasance. Allah ya halakar da su a cikin ruwa. To haka Allah ya alƙawarin halakar da dukkanin wani mutumin da zai samu dama ya saba wa Allah, ya zalunci bayin Allah, ƙarshen shi ba zai yi kyau ba. Anan Annabi Musa alayhi salam, Allah ta'ala ya taƙaita mana bayanin shi a nan fi tisi ayatin, cikin ayoyi guda tara. Malamai suka ce ayoyin nan su ne mu'jiza guda tara, biyu suna tare da Annabi Musa da su ya zo, bakwai kuma daga baya za a bashi. Allah ya ce wa arsalna alaihim tufa wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama, sai ce ayatin mufassalat. Allah ta'ala ya ce bayan ya zo da wa'annan guda biyu sai muka aika mai wasu guda biyar. Nan guda biyar aka ambata, ga biyu ga biyar, nawa kenan? Bakwai. Allah ta'ala zai ambata mana guda biyu su ba. Allah ta'ala ya jarbi Fir'auna da mutanen shi da tufan, shine ambaliya. Daga an yi damana ta zo, gidan kowa yana rushewa, ana samun matsalar ruwa. Suka roƙi Annabi Musa, ka roƙa mana Allah, idan ana mana ruwa a yi mana daidai buƙatar mu, mun yi alƙawari za mu yi imani da kai, wala nusilanna ma'aka bani Isra'il, kuma za mu saki banu Isra'ila tare da kai su tafi mu ƙyale. Duk wannan abin ya faru ne, malamai suka ce, a lokacin da aka sa gangami Na taron haɗa matsafa. Bayan ana nan, idan aka zo sai an jarraba ka, ƙwararre ne. An ɗauki tsawon lokaci fa da Musa, ba wai yau ya zo yau aka halakar da Fir'auna ba. Da ya zo yayi wannan, suka yi an arje wa akhahu wa ba'as fil madain hashirin, jinkirta mushi, bar shi ya zauna a gari, ya je cikin dangin shi ya zauna, amma a sa bincike ka a bari wutar gari, ka tura a garuruwa a nemo maka, ya tuka bi kulli sahari ali, a nemo ka ƙwararre a tsafi. Akwai wasu ma'ayi, ma'auni, wasu critère wanda sai ka cika su tukun za a yarda da kai cikin wanda za ku kara da Annabi Musa. An samu tsofaffi ƙwararrun matsafa, su ne suka zauna, a wane yana ciki yana iya karawa, wane shi ma a iya karawa da shi, yadda ake tankaɗe da rere na hudda gwani. To haka su ma suka yi sai da aka yi wannan lokaci. To a wannan lokacin Allah ya jarrabi bani Isra'ila, fa arsalna alaihim tufana. Allah ta'ala ya jarrabe su da yawan ambaliya, sannan Allah ya jarrabe su da fari. Idan mutum ya shuka, fara ta zo ta cinye. Kai kana tsaye sai fara ta zo ta hauka, kana duba sai ka ta cinye ma tufafi. Rido na ɗaki ta shiga ta ci, dara ta gado ta shiga ta ci, duk wani abu da yake tsumma ne ko kuma yana kama da wannan, kawai fari, fara da aka sani tana yawo a waje ita take shiga ciki. Sai Allah kuma ya jarabe su wal qummal, Allah ya jarabe su da kwalkwata. Ana zaune a fada, kowa sai kaga yana sosawa, in ya ganta ya kashe. Ba wai su kaɗai ba, har Fir'auna sai da Allah ya jarabe shi da wannan. Allah ta'ala ya jarabe su da jini. Wani irin jini ko mutum zai ce jini, wani irin jaraba? Ka ɗauko ruwa ka zuba a randa, kana buɗewa, kai ka kawo shi a rijiya, ka zo ka zuba shi, amma da ka ɗauko a kofi sai kaga ya zama jini, yana ƙazni irin na jini, in ka ɗanɗana ka ji jini. Allah ya jarabe su, gashi nan gabaki ɗayan su sun rame. Malaman tarihi suka ce in kana so ka sha ruwa lafiyayye sai ka je gidan Banu Isra'ila. To rayuwa ta yi ba ruwa jama'a. Nan ma suka sake roƙo Allah, a roƙa mana Ubangiji ruwan nan a bari, ba sai an kawo mana ba, mu dai in muka kawo a bar mu mu sha. Sannan Allah ta'ala kuma, ku lura da abu, duk abin da suka roƙa na Musa, daga ya daga hannu kamar ya kawo kasa ɗauki, amma wallahi sai su bijire. Ya magana imani da Allah? Sai ce abin da yana ɗaurin kai, sai mun shawara. Idan aka sake zuwa, sai Allah ta'ala ya jirbe su ɗaya bayan ɗaya. Bayan wannan jini ya tafi, ba abin da aka sake maimaita musu. Wata jarabawa ce aka yi, kawai kowa ya tashi cikin dare, barci ya kasa yi ba, kwaɗi suna kuka. Kwaɗo a ɗaki, mutum ya ce na rufe, ƙwarai ka rufe. Kwaɗo a ɗaki, kwaɗo a ko'ina. To ba kwaɗon da ya fi damar su sama da kwaɗin da suke cika musu randa. Ka ɗauko ruwa ka ga kwaɗo ne, ga ruwan, amma sai ka tare tukun ka sha. Hankali ya tashi. Aka sake dawowa Annabi Musa, ud'u lana rabbaka bima ahida indak, roƙa mana Ubangijinka saboda alƙawalin da ya mana cewa in ka roƙa zai amsa. In dai aka janye wannan, muna ma alƙawalin cewa wani da wani su ne shaida za mu musulunta, kuma Banu Isra'ilin za ba su daina. Allah ce ayatin mufassalat, ayoyi iri daban-daban, babu wanda ba su gani ba, da ƙarshe suka girman kai. Na huɗu da na takwas da na tara wane ne? Allah ta'ala ya jarabe su da fari, ba a samu ruwan sama. A farko ruwan ake samu yayi oba, shine tufan, ambaliya kenan. Yanzu da aka daina ambaliya sai ruwan ya doki, aka daina samu. Sannan Allah ta'ala ya sake musu wata jarabawa, ruwan zai zo, ana jin daɗi, damuna nan ta yi, kowa ya gama yi, shikenan, abin sai ya zo dab da nuna, sai Allah ya doke ruwan. Su ne wa'annan fi tis'i ayati, ayoyi guda tara da Allah ta'ala ya jarabi Bani Isra'il. Amma wallahi duk da haka Allah ta'ala ya ce innahum kanu qauman fasiqin falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan. Allah ya ce lokacin da ayoyin mu suka zo musu a bayyane, waɗanda kowace aya ɗaya ta isa ta sa mutum ya bi Allah. Allah ta'ala ya ce qalu, sai suka ce haza sihrun mubin, wanda tsagi. Wajahadu biha, suka yi musu, suka ƙi yin imani. Amma fa a zuci wastaiqanatha anfusuhum, zukatansu sun yarda cewa Annabi Musa annabin Allah ne, ayoyin nan mu'jizozi ne daga wurin Allah ne, ba tsagi ba ne. To dan me yasa ba su yi ba? Zulman, saboda zalunci, wa uluwan, da kuma girman kai. Amma Allah ya ce da wanda ya zalunci da wanda ya girman kai, duba ka gani ya kai ma'aiki, fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen masu banna yake a mutan doron kasa. Duk wanda ya shahara da banna, ya rinka yin banna, to ba zai kai labari kuma wallahi tun a nan duniya. Wani Allah yana iya barin shi sai an je can dan ya samu cikakken sakamako.
a gobe kiyama. Akwai wanda kuma Allah ta'ala zai mai azaba a nan duniya, idan ya tuba ya gyara shikenan. Wani kuma a'a, za mai azabar bai tuba ba, amma dan a sassauta mai abin da zai iske a gobe kiyama. Wannan Annabi Musa ya zo ya yi da'awa ya ƙare. Fir'auna ya doka, bai doka. Da ƙarshe aka zo aka yi bayani kamar yadda muka gani a suratul Shu'ara a farko wannan wata. Aka zo aka yi wannan hutu na hutu tsakanin Annabi Musa da matsafa. Allah ya bai wa Annabi Musa nasara. Daga ce Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna da mutanen shi. Sai Allah ta'ala ya ba mu kissar wani annabi daga cikin annabawan Allah, wanda shi ma kissar shi da ɗan shi tana da abun mamaki, shine Annabi Dawud da ɗan shi Annabi Sulaiman. Bismillah.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Allah ta'ala ya ce wa laqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Tabbat mun baiwa Annabi Dawud da ɗan shi Annabi Sulaiman ilman, ilimi, inji Allah. Wa qala, suka ce da baban da ɗan kenan, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi faddalana, wanda ya fifita mu, ala kathirin min ibadihi almu'minin, wanda ya fifita mu akan da dama daga cikin bayinsa mu'minai. Wa warisa Sulaiman Dawud, Annabi Sulaiman ya gaji baban shi Annabi Dawud. Wa qala, bayan ya gaji baban shi, shi Annabi Sulaiman ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ullimna mantiqa tayr, Allah ya sanar da mu zancen tsuntsaye. Idan tsuntsu yayi kuka muna ji ko muna sani me ke ake ciki. Wa utina min kulli shay, an ba mu dukkanin abin da ake buƙata domin mulki ya gudana. Inna haza, lalle irin wannan kyauta da Allah muna, lahu al-fadlul mubin, ita ce falala mabayyaniya, inji Annabi Sulaiman alaihi salam. Ƴan uwa masu daraja, Annabi Dawud alaihi salam, Allah ya ce wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. Allah ta'ala sai ce mun baiwa Annabi Dawud da ɗan shi Annabi Sulaiman ilimi, sai kawo shi na kira. Malamai suka ce ilimin da ake buƙata a addinance, ilimin da ake buƙata a rayuwa, ilimin da ake buƙata domin gudanar da mulki. Mulkin ilimin da aka ba su ya sha bamban da duk wani ilimi. Domin mulkin su ya sha bamban da duk wani mulki. Allah bai taɓa yin ɗan adam da ya mulkin da irin Annabi Suleiman ne. Kana iya mulki ya kai mulki, amma talakawanka a ce hadda tsuntsaye a ciki, a ce talakawanka hada kifaye a ciki, a ce talakawanka hada aljanu a ciki. Inna haza la huwa al-fadl. Wannan falala ce mabayyana. Annabi Suleiman ba wai yadda ake cewa bawan sa kai ko ya yi bawan saye. To a su ba wai sa kai ba ne kadai, Allah ta'ala ne ya tilasta su, ya tursasa su suke bin Annabi Suleiman kuma suke jin tsoron shi. Ba wata gwamnati za a yi a duniyar nan face akwai doka da oda in ana so a zauna lafiya. Haka ne, wanda ya taka doka iri kaza akwai hukunci iri kaza. To shi Annabi Suleiman a mulkin shi akwai gidan kason da yake daure aljani. In ji wa? In ji Allah. A ina? A Alqur'ani. Duk abin da ya ce aljani sai yayi, in kuma ya kiya zai hukunta shi. Allah ta'ala ya ce wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillah. Malamai suka ce wannan yana nuna ma duk lokacin da ka san Allah ya ma wata ni'ima, to kai godiya, sai Allah ya dawo mata ita, sannan kuma sai ya ƙara ma. Alƙawari ne na Allah. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ai farkon wanda aka ba ni'ima yayi godiya wane ne? Annabi Dawud. Sai Allah ya ƙara mai da Annabi Suleiman, kuma ya ba ma dan abin da ma mahaifin mahaifi. Ai Annabi Dawud da Annabi Suleiman ai ba lokaci ne suka zama annabi. Baban ya fara zuwa duniya tukun ya aiki dan shi ma akan ni'imar da Allah ya mishi. Allah ya ce wa atina Dawuda Zabura. Allah ya bashi annabtaka. Bayan annabtaka da Allah ta'ala ya bashi, Allah ta'ala ya koya mishi, shi makeri ne, amma hatta da kira Allah ne ya koya mishi ya za. Duk ƙwararren wani mekanisiyar da za a ce ma, in ka zo ka same shi zai gaya ma inda ya koya. Haka ne? Duk ƙwararren kafinta zai gaya ma, in aka ce ga ƙwararren likita zai gaya ma jami'a da ya koya. Amma shi Annabi Dawud, Allah ne ya koya mishi ya ake kira. Allah ya ce wa allamnahu sana'ata labusin lakum litusinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Mu muka koya mishi yake muku labusin lakum, shine silke na yaki. Yanda a yau wasu suke iya sanya riga wanda aka halbi mutum da bindiga ba ta huda shi, to shi yana da silke na yaki, sannan kuma yana da hula ta ƙarfe da ke da kwai. Sana'ata labusin lakum litusinakum min ba'sikum, domin ta kare ku a hilin daga. Allah ya ce da muka koya mishi yake yi, har ya koya ma wasu. Fa hal antum shakirun, kun yi wa Allah godiya kuwa? Annabi Dawud an mai ni'ima, yayi wa Allah godiya, sai Allah ya kara mai da ɗan ma annabi kuma basarake, kuma ɗan ya samu mulkin da kafin shi ba mai irin wannan mulki, kuma nan gaba Allah ba zai irin shi ba. Alƙawari yayi, ya ce rabbi gifirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya Allah, ka gafarta min, ka bani kyautar mulkin da ba zai yi a ba wani bayana ba, innaka antal wahhab, Allah kai ne mai kyauta. Malamai suka ce yana daga cikin yabon da zaka yi wa Allah in ka roki Allah, ya ka ce ya Allah ba ni kaza, ba ni kaza. Kaka dubi ƙoƙarinka, ya ka yi ƙoƙari, amma sai ka ce ya Allah ba ni kyautar abu kaza, saboda ba ƙoƙarinka ba ne ke baka. Akwai wanda sun fi ka ƙoƙari ba samu abin da ka samu ba. Duk abin da kai kaka duba cewa abin yi kaza, ka yi ƙoƙari ka yi kaza, sai ka ce oh merit. A'a, ba merit ba ne kai, kyauta ce daga Allah, ba kai ka cancanta ba. Wallahi akwai wanda ya fi ka ƙoƙari, inda merit ne, akwai wanda ya merit sama da kai ba ba shi. Dubi ayyuka, akwai mai mata huɗu bai da ko ɗaya. Wallahi akwai matan shi huɗu Allah bai bashi ba. Akwai mai mace ɗaya ta haihuwa mishi sama da yaro 10. Shi yasa da ya zo kyauta sai ya ce ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u dhukur, sai ya ce au yuzawwijuhum dhukurana wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ya habu kyauta, kyauta ce, ta kyauta ne daga Allah. Ba aure ba ne aihuwa, aure sanadiya ne, amma aka iya aure a ɗauki shekaru sai ran da Allah ya ga dama aka iya samun aihuwa. To shine ana Allah ta'ala ya ce wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah. Kaka ce a su wane ne za su yi godiya, mu muke gare mu. Ai maganar da kake yi kana da, tunda har ka gano su wane suna da, ashe kana da hankali, yi wa Allah godiya akan hankalinka. Saboda a garin ku akwai mahaukaci, kai kuma kana da hankali. In ba ka da komi, kana da hankalin da ka gano su wane suke da mai yawa, su ya kamata su yi wa Allah godiya. Mahaukaci baya bambance mai akwai da mai babu. Hankali kai wannan ne. Nawa zaka ji an ce an yi ta kashe ma mutum kuɗi, an yi ta kaza, zai ka ce wai me yake fama da shi? A ce yana dan fama da matsalar hankali. Haka ne ko ba haka ba ne? Kai kuma kana zaune lafiya, da nawa ka biya? Da zaka je asibiti, zaka isko cewa zaka san Allah ya ma ni'ima. Wani bawan Allah yake ga ma abokin shi, ya ce aboki na fa garin nan ana haraka, amma ba da mu ake yi. Wallahi da na shiga garin nan na ga ana haraka, amma ka ga mu da ni da kai ba abin da muke ciki. Abokin ko Allah ta'ala ya kaddari ya fi shi fahimta addini. Sai ya ce aboki na bari gobe zan ina so zaka raka da wani wuri. Ya ce ba komai, Allah kai mu. Sai biyo wata hanya da shi, sai suka shiga lokacin da ake zuwa gaida mara lafiya. Suka shiga asibiti. Ya isko wannan an sa mai oxygen, wannan kafa shi an rataye a sama, an sa mata wani abu, wannan yana nishi, wannan kuma ana ya mai jiki, wasu har suna kuka, bai ida mutuwa ba. Suka yawata, suka yawata, suka huto. Ya ce wai wa ka zo gaida ni? Ya ce ba wanda zo mai gaida. Ya ce wani yake wai ka lura ana rabar rashin lafiya ba a raba da mu. Wa'annan ma fa Allah ne ya raba ya ba su. Wance yake fama da ciwo kaza, wance yake fama da ciwo kaza, wance yake fama, su ma duk Allah ne ya raba ya ba su, bai raba da mu ba. Dan haka ya ce in lalle ka ya ce to inda bai raba ba mu yi haƙuri nan ko mu yi godiya. Duk abin da kake wallahi ka fi wani, kuma duk ni'imar da kake ci wani ya fi ka. Ka tuna abin da kake da sai kai wa Allah godiya, sai Allah ya ƙara, sai a zauna lafiya. Amma in ka ce za ka rinka duba na gaba da kai, matsalar shine abin da Allah ya baka ba za ka yi godiya ba, kuma Allah ba zai ƙara ba.
Sannan kuma duk zafin da zaka ji na cewa ya aka yi ina nema a yanzu ba samu ba, baka isa ka samu ba sai abin da Allah ya kaddara ma. Sannan rishin godiya shi ke kawo rishin ƙari, sannan rishin godiya shi yake sawa har ma mutum ya rinka ma wani hasara. Kuma matsala hasara shi ne ba za ta sa ɗauki wani a baka na wani a baka ba, sannan wallahi sai kai sallah kai azumi, Allah ya kunna mata wuta ta gode. Wallahi haka annabi ya ce, hasada tana cinye aikin bawa kamar yadda wuta take cinye ciyawa. Amma duk halin da kake kai wa Allah godiya. Wallahi yanayin gari ne sai mun fita mu samu, ba komai a ce mutum abin da na abincin wata baya da, kai wa Allah godiya tunda kana fita kana samuwa. Ita ma ni'ima ce. Annabi Dawud da Annabi Sulaiman suka yi wa Allah godiya, wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah ya ce wa warisa Sulaiman Dawud. Annabi Sulaiman ya gaji baban shi Annabi Dawud bayan baban ya rasu. Me ya annabtaka da ilimi su ne gada, ba dukiya ba. Annabawa idan suka rasu abin da suka bari sadaka ake da shi. Haka annabi ce, nahnu ma'ashar al-anbiya la nuras ma taraknahu sadaka. Mu taron annabawa ba a cin gadon mu, abin da muka bari sadaka ne. Shi yasa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ummuna Aisha ba ba ta gado, Hafsa ba ba ta gado ba, Fatima tana raye, diyar annabi sallallahu alaihi wasallam ba ba ta gado ba. Saboda ni annabi ya faɗa cewa nahnu ma'shar al-anbiya la Nura, ba a gado mu, ma taraknahu sadaka, abin da muka bari sadaka ne. To ya zaka ce ba a gadon su? Gashi a nan Allah ya ce wa warisa Sulaiman Dawud, Annabi Sulaiman ya gaji annabi Dawud. Sai mu ce baka ji abin da annabi ya ce ba? Al ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Wa innal anbiya lam yuwarisu dinaran wala dirhama, annabawa ba su gadar da zinariya ko azurfa ba. Innama warasul ilma, abin da suka gadar shi ne ilimi. Faman akhadha bihi, wanda ya riko da ilimi, akhadha bi hazzin wafid, ya riko da babban rabo. In ji wa? In ji farin jakada annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa bayan ya rasu, Fatima ta zo diyar annabi sallallahu alaihi wasallam, tace masa inna Abubakar gadon babana. Sayyidina Abubakar ya ce ba ki da gado. Tace za a ce ban da gado, babana ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai sayyidina Abubakar ya ce annabi ya ce ba a gadon annaba, ma taraknahu sadaka, abin da muka bari sadaka ne. Bata ji daɗin wannan ba, saboda bata ji wannan magana ba, ya zo mata kamar ba zata. Amma inda za ka maida ma wasu masu cewa sayyidina Abubakar ya hana umma mai suna na Fatima gadanta, ai abba na farko ne ba ita kadai take gado, saboda annabi ya bar mata. Matan da suka san wannan hukuncin, wa ta zo take a bata? In ma Aisha dan babanta ne ya hana ta yi shiru, ita Hafsa sayyidina Abubakar in babanta ne? Ummu Salama babanta ne? A'a. To mu kaddara a iya tunani masu wani wannan magana su ne Shi'a, suna cewa sayyidina Abubakar ya hana Fatima gadon ta. To Abubakar ya rasu, sai Sayyidina Umar ya zo, abin da dai annabi ya bari na gadon yana shi ma bai raba, saboda ma taraknahu sadaka. Aka zo aka kashe Umar yana sallah asuba, ya tafi. Waye ba? Sayyidina Usman ya zo ya hawo mulki, shi ma ya tafi. Ina ba zan fahimta, shi ma bai raba ba. Sayyidina Ali ya zo, mijin ita Fatimar, kuma bai raba gadon. Dukkanin sun sa annabi ne ce ba a rabawa, ba a cin gadon annabawa. Gadon ne ake ci? Annabtaka da kuma ilimi. Wa warisa Sulaimanu Dawud, abin da ya gada shine annabtaka. Domin kuma idan da a ce ya mallaki dukiya ne, to me na faɗi duka? Ai ba shi kaɗai ba annabi Dawud, ba annabi Dawud ya haifa. Kuma ya za a yi ba shi kaɗai ya haifa ba, a ɗauki komai a bashi? Amma da yake annabtaka a cikin ɗiyan annabi Dawud alaihi salam shi kaɗai ne annabi, kuma shi ne khalifan shi. Shi yasa Allah ta'ala yake wa warisa Sulaiman Dawud. Annabi Sulaiman ya gaji baban shi annabi Dawud, ya gaji ilimi da kuma annabtaka, kuma sai Allah ta'ala ya bashi sarauta. Ina ba za mu fahimta. Annabi Sulaiman kin nan kafin yayi wannan gado, kafin baban shi rasu, yana tare da baban, yana ganin ya ake wasu abubuwa na mulki. Domin baban shi Allah ne ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi, sai ce mi wala tattabi il hawa fayudillaka an sabilillah. Mu muka sanya ka khalifa a bisa doron ƙasa, kai adalci tsakanin mutane, kada bisa bi son zuciya. Annabi Dawud alayhi salam, Allah ya bayyana mana cewa an sha kawo wani abu kafin wahayi ya zo ya sauka, Sai ya yi hukunci da ijtihadin shi, sai zamanto da shi da ɗan suke tattaunawa, sai Allah ta'ala ya sa ɗan ya fahimta, shi baban bai gano abin da ya kamata a yi ba. Ba wai yana nuna cewa ba wani abu ne ba. Da Allah ya ce mai inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, kada ya ishe shi daraja. Ba wai annabin Allah ba, Allah ya ce ba khalifa. Kai, akwai mutumin da Allah ta'ala ya turo mala'ika ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ya kai wani zo karanta min Qur'ani. Allah ta'ala ya ce ka karanta min alqur'ani in ji. Sai ce Allah ya kama sunana, ya ce Allah ya kama sunanka. Sai fashe da kuka. Ya ce ni waye Allah ya kama sunana? Ya ce wallahi Allah ya kama sunanka. Kama sunan shi kawai Allah ya ce ayi karatu. Ya karanta wa annabi alqur'ani, ba annabi ya zama ba, ba khalifa annabi ya zama ba, amma Allah ta'ala ya ce karanta alqur'ani, sai ke ganin cewa duk duniya babu wanda Allah ke so irin shi. Annabi Dawud alayhi salam, wata rana an samu wata shari'a. Mata ne guda biyu suka tafi daji, kowace tana da ɗa, sai suka ajiye ‘ya'yansu a wuri. Sun tafi, malamai suka ce sun je ne suna ici. Kafin su juya kawai sai suka ji yaro ya yi ƙara. Suna juyawa sai suka ga wani yaro a bakin kura. Kura ta warci yaron nan ta tafi da gudu. Sai waccan ta ce ɗanki aka ɗauka, ita ma wannan ta ce ɗanki aka ɗauka. Bi ma'ana in ɗanki aka ɗauka, wanda ya rage nawa ne? Na wannan. Ta ce a'a, ba ɗana ni, wannan shine nawa. A'a, ɗanki wancan ne. Aka dinga gardama. Aka zo wurin Annabi Dawud alaihi salam. Aka zo aka duba, abun mamaki, ba a cikin su matan ba aikata yaron yayi kama da wannan ko wannan. Barantana a ce ɗanta. Kowace ta ce ɗanta. Aka kira mazajen su. Kai, wannan ɗanka ne? Yace ɗana ne. Me yake nuna ɗanka ne? Yace ni na aihe shi. Aka kira wancan. Aka ce wannan ɗanka ne? Yace ƙwarai ko ɗana ne. Me ke nuna ɗanka ne? Yace ni na aihe shi. Matsala ta. Annabi Dawud alaihi salam ba a yi mai wahayi a wannan magana. Waccan gudar tana da shekaru mai yawa, wannan kuma karama ce. Da mai shekaru da yawa da karama a cikin mata, wacce aka fi ma tsammanin aihuwa? Na'am, karama. Da mai shekara 50 da mai 32, in aka ga yaro ɗan ƙarami, ko ce ta ce nata ne, wa ka fi tsammani? Na mai 32. Da wannan sai Annabi Dawud ya doki sai yanke hukunci sai bata. Saboda babu wata shaida. Dama ai ana yin hukunci karina ake duba idan an rasa dukkan wasu dala'i. Karina ake duba. Me karina? Wani abu da zai sa ka yi hukunci ko da babu wani a zahiri a cikin abu. Misali, mutane ne guda biyu suke gardama akan hula. Ɗaya yana cewa tashi ce, ɗaya yana cewa tashi ce. Da ka zo ka ce rigimar me kuke, sai ya ce hula ta ce. Shi ne cewa hular shi ce, yana riƙe da hula a hannun shi kuma ga ɗaya akan shi. Shi kuma wancan da ya ce tashi ce kuma baya da hula. Wa za ka ba gaskiya? Wancan wanda baya da hula, domin a ɗabi'ar ɗan adam baya sa hula biyu. Amma tana yiwa hular shi ce ya taho da ita wancan, ana yi samu ko baya yiwa. Amma dai a zahiri hular wancan ce, domin ɗabi'ar ɗan adam baya sa hula biyu. Wannan ita ce karina, domin ka rasa dalilin da zai sa ka fifita wannan akan wancan. To shi ma Annabi Dawud sai ya dubi ƙarancin shekarun wannan sai ba ta. Sun wuta za su yi, sai wannan baiwa ita babban tana kuka saboda an ba ma karama. Sai Annabi Suleiman ya gamu da su, sai ya ce me kuke kuka? Me yasa ki kuka? Ta ce a wai kuka take wai ɗana sai an bata. Ta ce a ɗana ne aka bata. Sai ce ku dawo. Aka dawo. Ya ce ma baban, me yake faruwa? In an bani dama in yi magana. Sai ce ka yi magana. Wannan na ga tana kuka, wannan kuma kaza. Ya ce eh, ga abin da yake faruwa. Ko ba wata alama, sai na dubi wannan karama ce sai na bata. Sai ce amma ni da za a bani dama zan yi hukunci wanda ba wannan. Kaga magana da ladabi kenan. Sai ce an baka dama, wani hukunci zaka? Sai ce abin da nake gani, a jiya nemi mu da wuka. Aka nemi wuka. Sai ce ina fada suka zo? Ya ce ku bi ku zo ku raba yaran nan, yaron nan tsakiya, wannan a bata rabi, Wannan a bata rabi. Kaga kowa ya samu, ba su ta yi babu. Sai babba ta ce a'a, ku bar mata nata ne. Sai karamar ta ce eh, a raba. Karamar ta ce eh, a raba daga fari. Sai ta babba ta ce a'a, ku bar mata nata ne. Sai Annabi Sulaiman ya ɗauko sai maido ma babba. Aka ce me yasa aka maida ma wacce? Sai ce uwa ta fi yarda ɗanta ya rayu ko da ba a hannunta ba ne, sama da a ce baya da rai. Wannan da ta yarda a bar ma wannan, ta san ɗanta ne, in dai yana raye ya fi a ce an raba rabin mutum, ai ba mutum ba ne. Amma wannan da kai tana cewa a raba ba ɗanta ba ne, uwa ba ta yarda a yanka ɗanta. Annabi Dawud ya ce gaskiya ne. Ana nuna mun sura minti 10. A gobe idan Allah ya kai mu za mu yi bayani akan wata kissa a Alqur'ani. Allah ya ce fa fahamna ha Sulaiman. To shi yasa an Allah ta'ala ya ce wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. Su bi muka ba ilimi, ilimin yin shari'a, ilimin annabtaka, su duka guda biyu kowa yana da. Ana ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah mu sarki ya fi muna domin amsa ya tambaye insha Allah. Allahumma amin. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Eh. Mai son ya koyi karatun Qur'ani idan ana tafsiri ya iya ɗauko Qur'ani ya buɗe yadda alaramma yake karantawa ya ringa duba shi, ya iya koya haka, ya iya ganewa. Amma koyo, ai jiya mun yi bayani, zuwa ne za ka yi gaban malami, malami ya karanta, kuma shine yanzu abin da alaramma yake. Daga ƙarshe shine ya karanta ka karanta. Na ƙarshe, marhala ta ƙarshe, etap na gaba shine kai ka karanta malai saurara. In ka yi kuskure ce ka gyara, in ka yi daidai ce je ka haddace. To amma yanzu a nan da kake yi, malam bai ma san cewa kana saurara ba, ya dai ganka da Qur'ani, sannan ko baka maimaita ya ji ba, kenan wannan ba zai iya zama hujja ba. In karatu kake so zaka binciki malam kin, sai ka binciki malamai da suke nan suna karantarwa wasu a nan, kuma shi ma malam kin gashi nan in an tashi ka iya samun shi. Bismillah. Na'am. Salatu tasbih cikin wani masu yin tambaya online raka'a huɗu ce, amma sallama da yake, kuma ana yin tasbihi 300 ne a cikin ta. Sannan ba a keɓance ma wata sura ba, domin tambaye wata sura ake. A kowace raka za ka yi Fatiha, ka yi sura, ka zaɓi abin da ya sauka. Bayan ka yi sura, in kai kabbara, kai Fatiha, kai sura, sai kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. So nawa? So 15. In kai ruku'i, kai tasbihi so 10. In ka dago daga ruku'i so 10. In ka je sujada so 10. In ka dago daga sujada so 10. Ka sake komawa za ka yi so 10. In ka dago za ka yi jalsatul Isra so 10. In kai za ka yi 75. So huɗu nawa kenan? 300. Haka ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka samu damar kullum kai kai. In baka samu damar duk sati kai. In baka samu ba duk wata kai. In baka samu ba a shekara kai. In baka samu ba kakka bar duniya baka yi ta. In ka yi ta da babban laifinka da ƙarami gabaki ɗaya banda haƙƙin mutane, komai sai Allah ya fi. Allah ya taimake mu. Eh. Shi ma sallah da ake ta neman tuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani musulmi da zai yi wa Allah laifi yayi nadama ya tashi ya arwalla raka'a biyu, ya arwalla ya sallah raka'a biyu, ya nemi Allah ya yafe mai, face sai Allah ya yafe mishi. Babu wata sura, Fatiha ce da surar da ka zaba kai duka dai, wallahu a'lam. Tambaya ta ƙarshe. Na'am. A ba ta yi? Menene hukuncin da mata da mijinta ya rasu sai ba ta yi idda ba, ita ce ta kaba? Ta yi laifi babba, bai halatta aure ta ba. Amma abin da nake so ku lura, me ta kaba? Ta kaba shine kauracewa ado. Daga an ce miji ya rasu, daga labari ya zo mata kai ce za ta fara hudda dan kunnenta, ta cire sarka, ta cire zobe, ta hudda duk wani abu da yake wannan. Za ta yi tsabta, ado ne ba ta yi. Bambanci. Tsabta daban, ado daban. In kai wanka ka yi tsabta, haka ne? Mace ta yi wanka ta yi tsabta, daga ta sa jagira da jambaki ta yi ado, wannan shi aka haramta. Sannan za ta sunce kanta, ba ta yi kitso, za ta yi manyan ɗauri ne guda huɗu, guda uku a kanta, nan da nan da kuma guda baya, kuma sai ta ɗaure kan. Sannan magana cewa za ta shiga cikin ɗaki ne ta zauna tana kallon gabas, ma anzalallahu bihi min sultan. Allah bai ce wannan ba.
Ta zamna a gida, kar ta fita sai inda uzuri. Me uzuri? Babu wani wanda zai kawo mata abin da za ta ci, dole sai ta wuta za ta samu. Sannan daga mutum ya rasu, wajibi ne ga dangin shi, dangin uwa da dangin uba da abokanai, su ɗauki nauyin iyalin shi da suke zaune lokacin da suke ta gaba. Mace in ta mijinta ya rasu, gidan da take zaune, in dai ba ana jin tsoron fitina a gare ta ba, a nan za ta zauna ta yi iddata. Kuɗin haya dangin miji za su biya ko kuma danginta za su biya. Ina ba za mu fahimta. Ado da kuma zama a cikin gida ba tare da fita ba, ba ta magana da kowa da sunan magana aure, amma za ta zauna a gida a yi hira da ita kamar kowa. Amma cewa za a shigar da ita, sannan ba ta wanka sai da ƙwarya, sannan sai Juma'a za ta fita ko wani abu, duka wannan wasu abubuwa ne da mutane suke kuskure ne, ba wanda ya fi ƙarfin ya kuskure. Allah sa mu gyara. Ina ba za mu fahimta. Idan ba ta da juna biyu, wata 4 da kwana 10 daga ta ƙare, za ta yi wanka, ta yi mai suna, ta yi kitso, ta yi adonta, ta yi lalle, ta yi komi da komi, sannan kuma tana iya shiga magana aure in wani ya zo. Sannan a lokacin da take ta kaba, in wani yana gudu wani ya riga shi, to babu laifi ya tari. Me tari? Ɗan kyaututtuka da suke nuna kayi kyauta, amma baka hutowa kai tsaye kai magana. Kana iya zuwa ka gaida wance, ya haƙuri, Allah jikan wani, rishin mu da aka yi na wani rishi ne na kowa da kowa, ana nan cikin irin wannan hali. Ai duk a garin nan in ana neman mata na kirki, kina cikin su. Eh, iya bayanin da zaka yi yau irin wannan bayanan shine Alqur'ani ya ce ai. Amma kaka kuskura ka gaya mata cewa wance ina takara. A daga ka faɗi kana takara, ka yi ka shiga neman aure kenan. Ai wanda ma ya fito neman aure yake cewa zai yi na takara, tunda daga an amshi sadakin wani ne yake nuna kowa kai shi. Wallahu a'lam. Bismillah ana wa alaikum salam. Na'am, bismillah. Na'am. Na'am. Masha Allah. Tambayar shi tana da muhimmanci. Cewa idan mutum ya zo sallar isha'i ya isko an ƙare sallah za a yi tarawih, ya halatta ya shiga da niyyar isha'i ya bi, idan aka yi raka'a biyu aka yi sallama, shi ya tashi ya ciko ta uku da ta huɗu, haka ke nufi? Idan ya haka ya samu jami'i, ya samu jami'i kuma ya yi daidai. Cewa dan wancan yana nafila, wannan yana farilla, a gaban annabi an yi, kai annabi ne ma ya ce ai. An taɓa yin sallah azhar aka ƙare, sai ga wani mutum ya zo shi kuma bai samu sallah ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai ma wannan sadaka? Sai sayyidina Abubakar ya tashi. Shi kuma sayyidina Abubakar an yi sallah tare da shi da ma'aiki. Shi ya tashi, wance ya tada ikama, sayyidina Abubakar ya jagorance shi. Abubakar me yake a nan? Nafila. Shi me yake yi? Farilla. Dan haka dan niyya ta sha bamban, wannan ba laifi ba ne. Wallahu a'lam. Bismillah wa alaikum salam. Na'am. Yana tare da mahaifansa, sai zamanto Allah ya jarabi mahaifin shi yana shaye-shaye. Yayi yayi mahaifin ya bari, ya ki bari, ya zai yayi abu uku. Ya ci gaba da addu'a akan Allah ya shirye mahaifin shi. Na biyu, ya samu abokanan mahaifin shi waɗanda ya san yana jin maganarsu, ya rinka nuna musu cewa su yi ma abokinsu magana, saboda ana zagin shi a gari, ana cewa kaza da kaza. Akwai wanda shi kunya yake ji, ba tsoron Allah ba. Ana samun wannan a cikin mutane. Sannan kuma abu na uku shine cewa dangi, kanin baban ko yayin shi ko wasu abu, kai musu magana, su ma su taya ka addu'a, sannan kuma su ma su rinka mishi magana. Kai a matsayinka na ɗa, ba magana shaye-shaye ba, ko da a ce ba musulmi ba ne, baka da iko akan mahaifi. Lallashi ne da sauran abubuwa makamanta haka. Sai dai duk lokacin da ya ce maka wane ba ni kuɗi, kana iya ba shi kuɗi in bai gama mai zai ba. Amma idan ya ce wane abu kaza da yake sha na shaye-shaye ya ƙare, wane wurin aiki za ka yi, in ka je ka biyo min da kaza, ka biyo mishi. In ka dawo ka ce ka biyo wurin, ka ce ka isko wurin a rige, ko kuma kuɗin kaɗan yi ba abincinmu ne kawai baka iya saya. Ai dai ba zai ɗauki abincin ya je saida ba. In kuma ya je saida, wannan kai baka da laifi a wurin Allah. Ba a yi mai da'a akan sabawa Allah, sai dai ba a gane bakar magana, kuma ba a muna na mishi, kuma wannan ba zai sa ka daina mai alheri ba. Ina ba za mu fahimta.
Ka ci gaba da yi mishi addu'a. Bismillah. Mutum ne ya bakuwa a gidan shi lo zakafi da kai, idan ya hudda bakuwar ita ma yana iya hadawa da iyalin shi ya hudda mata, sannan in ya hudda yana iya bata, ya halatta. Tunda a gidan shi take zai hudda mata, sannan yana iya doka ya bata, ya halatta ya doka ya bata, tunda ya ce tana da ƙaramin ƙarfi. Wanda ba kai kake ciyar, duk wanda kake ciyar da shi ne bai halatta ka bashi. Ba ka hudda ma kanin ka da yake gidanka yana zaune na ekol, ka hudda mai zakafi da kai, ba mudu huɗu kenan ba, kuma ka tattara ka bashi je sai da a haramun. Wannan dama ce aka yi baƙuwa ce kenan, tafiyar ta zata in ka ɗauka ka bata ta saida nata ne, ta tafi da shi nata ne. Ita dai zamanta na wucin gadi ne, ba zama ba ne dindindin. Ina ba zan fahimta. Ka ciyar da ita ne a matsayinta na baƙuwa. Ina fatan fahimta. Wallahu a'lam. Tambaya ta ƙarshe. To insha Allah za mu. Menene? To an ɗauke tambaya ta zo ƙarshe, gobe da ita za mu fara insha Allah. Sannan ana sanar da.